Da zuwa ne za a ce ne in zo, amma cewa kai su kawo ni. To tun daga nan na san cewa ta ɓaci. Wallahi jama'a, ina gaya mana wannan ne waƙe abin da ya faru a rayuwa, domin abin da ya faru da ka shine babban darasi. Yau da a ce ina da wani cikakken hali, malam, nan zan kai yarana, don na san yaro yadda bai gardama a can ba, nan ma da wuya ya gardama, zai ladabtu. Amma a ce malamin islamiyya bai isa ya tsawata ma yaro ba, malamin boko bai isa ya tsawata ma yaro ba. Yanzu yaran 'yan boko a garin nan, da zaran malami ya tsawata ma yaro a nan Abuja a makaranta nursery and primary ko secondary, ana kai report ɗin malamin, mai makarantar sai ya kore shi don kada baban yaron ya cire 'ya'yansa. Ba haka ake yi ba? To yaron da ya taso ya ga malaminsa a wulaƙance, ana masa shara, komi masa ake, malam, radda ya zama minista bai san mutuncin kowa ba, radda ya zama gwamna bai san mutuncin kowa ba. Ai da na duba tarihin gwamna Zulum sai na ga ya sha wuya, ashe tsohon dan makaranta ne irinmu wanda ya tafi a ƙasa, ashe ya wahala a rayuwa kafin ya zama haka. Haba, shi yasa yake da tausayi, ya san wahala. Amma kai za a ce maka wani wanda bai san wahala ba shi ne zai ji tausayinka? Har kana tambayan dalilin da yasa ba sa tausayin mu. To ka ji dalili, ka ji dalili. In baka sani ba ka saurari dalili. Jama'a, bari maimaita maganan nan. Fal muallimu, malamin makaranta mai ba da tarbiyya, muqayyadun, a takure yake, bi nuzumin wa awamira. An ɗora mai wasu dokoki, ba dukan yara, ba zagin yara, ba kaza ba kaza, awamira markaziya, umarni daga sama. To kaji umarnin ƙasa, dokar ƙasa, taslubu minhu huriyatar tasarruf, dokar da ta karɓe masa dama ta yayi abin da ya dace, ka muslimin taƙi, a matsayinsa na musulmi mai tsoron Allah. Yana ganin ɓanna. Ba nan na gaya muku na ga yara sun manna juna ba? Malam ya ce min ba ruwanka, ba abin da za ka iya yi, ba abin da za ka canjawa. Na ce a malam, dokar ribas. Ina ta magana suka ƙi ji, sai da na tasan musu, kuma wallahi da na ba su kashi. A to dan menene kuke cewa teaching practice, to a koran man. Amma wani irin iskanci ne yaro dan aji biyu a sakandare ya runguma mace haka ta rungume shi da rana a tsakiyar makaranta? Wani irin iskanci ne wannan? Ba mu kai wannan lalacewa ba, ba mu kai ba. Idan an ce suna da yanci, mu ma muna da yanci. Muna son kare ƴaƴanmu su koyi wannan iskancin, tunda akwai ƴaƴanmu a wurin. Ba nan nake gaya muku ba, muna junior secondary, shekaru abu ya faru garib. Malamar secondary tana karanta da inter science, malama ce fa'iqatul jamal, kyakkyawan malama ce, matashiya. Matasa su zauna suna fira saboda shigan da take na matsa jiki, suna fira akan kyan matan nan da yadda matan nan take. Wannan ya gaya wannan, ya gaya wannan. Wani ce shi ko yayi alkawarin sai ya taba ta. Wasu ko suka ce in ka taba ta haka za mu baka. Ka dai san yara. Aiko tana rubutu a allo, ya zo ya taba mazaunanta, sai da ya taba yadda ya mai. Wannan muna aji uku sakandare. Malam, abinda aka yi ta yi lokacin na ɗaukan mataki, iyayensa sun zo, sai da mai unguwa ya zo, dukan ajin gaba ɗaya ka duki wanda ba kowa, aka ɗauki matakaiya daban-daban, ba wanda ya ƙara mafarkin ya yi haka. Amma yanzu sai ga mutum yana friend ma da malamar shi. Eh, in tsiya ma ta kama sai a yi. Ba gaba muke ci ba jama'a, baya muke ci. Ni kaina wannan karatun wallahi ban san yin shi, saboda al'umma ba shi dai take ta karɓi gaskiya ba. Idan yanzu aka ce firamarin garin nan, idan arne na da haƙƙi, ku ba ku da haƙƙi, to me zai hada ku ma ku je ku ce kuna so ƴaƴanku a yi kaza a yi kaza, saboda ya ci karo da tsarin ku, kar a kawo muku tsiya. Kuma a cikin kiristan ma ana samun masu son a yi gyara, ko ba haka ba? Discipline and tolerance da tsari, akwai masu so a yi. Amma malami yana tsoron Allah, yana ganin ɓanna, ba abin da ya iya, wabittali tahammulul mas'uliyya, sannan kuma ɗaukan nauyi, yana so ya yi aikinsa na tarbiyya ba dama. Kun gane magana? Yana so ya yi aikinsa na me? Na discipline, ba dama. Akwai malamin da na sani, mun ta neman shi ma ya ɓaci, wani malam Sanusi Ibrahim, ya karantar a firamarin da na yi. Ba yadda za a yi yaro ya ƙetare ajinsa bai iya karatu da amma fa jikinsa zai gaya mai An gane ai? A shi bai ɗaukar reni, baya ɗaukar reni. Dalilinsa yara da yawa sun zama lauyoyi, wasu sun zama lakcarori. Shine tushen asalin sa musu karatu. Ashe tsiya ce, suna da ƙwaƙwalwa. Magana ce ya aje ma littafi kawai ka karanta kamar yadda aka karanta, ko ijibga wa mutum bulala kuma ba tausayi. To ai ko ana iyawa. Amma yaro ana mulmula shi, ka ga ta so tuttuƙeƙe kamar biredi. Me amfanin da zai yi? Ai ta shafa shi ana mulmula shi. Jama'a, in ana so ɗa ya ba da amfani, sai an nuna ba a son shi. Ka ƙi naka, duniya ta yi me? Ka taɓa ganin wanda bai san ɗansa? Amma me yasa yake matsa masa? Don ya zama na ƙwarai. Malami yana so ya gyara a islamiyya, gyara ya fi ƙarfin shi. A boko gyara ya fi ƙarfin shi. A unguwa dattijo yana ganin barna bai iya gyarawa, domin ɗanka na iya ci masa mutunci. Uwar shi ta goyi baya, kai ma shugaban wawaye ka goyi baya. Saboda wauta. Shi yasa sai a ƙyale maka ɗan sai ya dame ka. Ina jin nan ne nake gaya muku yadda aka yi da yara can wajenmu. Yara duk sadda na gama karatu na koma gida, akwai islamiyyar dare da na buɗe. Islamiyyar dare, wannan islamiyyar kyauta ce, ba a biya, ba a biya. Duk ƙur'anin da ake kawowa daga nan cikin gari nake kaiwa da pencil. Wannan pencil sai dai in na mutum ya lalace in ba shi wani, da kilina da komi don yaran su karatu. Masallacin da ake da shi muka gyara, aka yi rijiya, aka yi duk abin da ya kamata. Aka zo aka fara ginin makaranta, aka gina aji uku, sai da aka rufe za a fara karatu. Sai na fara ganin tasarrufat. Ai an gano dan izala ne ni, amma kuɗi na ba yan izala ba ne, ni ne dan izala. Abin ya zama rigima. Zan iya tuna ko dattijo ya ce, kun ga wannan alherin da ake na tattara yaran nan su karatu, to nan gaba in ba ku same shi ba za ku samu wani abin da ba ku so akasinsa. Allah ya taimake ni ma sai na dan tashi a wurin na matsa gaba. Malam ya san wurin. Kwanan na aka samu kes, yaran nan da ake koyarwa sun zama samari. Malam sai su caka ma wuka su karɓi waya. Kwanan na aka fito da kusan guda 10 daga SAS. Ana ganewa ai, yaran sun zama bala'i. Akwai radda yara uku iyayen suka ba da cin hancin 100,000 aka fito da su. Shine nake gaya ma wannan ce da sun ba da wannan 100,000 a wancan lokaci, da yau ba su kashe ta ba, da ba za ma su kashe 100,000 ba. Da sun kashe wannan 100,000 da a islamiyya, wallahi da yau ba su kashe ta a nan ba. Ana tarbiyya ana ƙi, ba ƙiyayya ba ce. Malaman makaranta na secondary school da primary school da higher institution suna shirye su ba da tarbiyya da discipline. Ba su da goyon bayan gwamnati, ba su da goyon bayan ƙungiyoyi, ba su da goyon bayan iyaye. Jama'a, karatun yau wallahi ban kira na ita umai mai tashi ba. Karatun yau da kake gani, karatun yau, da ma na san wannan ne shafin da za a karanta, da akwai wasu bayanai da zan zo muku da su saboda mu ƙarana. Wannan ita ce matsalar mu jama'a. Shi yasa a yanzu 'yan agaji, ka dubi discipline da ke cikin 'yan agaji. 'Yan agajinmu na izala nake gaya maka, duk ɗan agaji za ka gan shi da discipline, saboda tsarin agaji yi na yi bari na bari, tsari ne na mai irin na soja, tsari ne na discipline. Wannan discipline yana da mahimmanci, shi ke sa a yi biyayya. Rashin sa masifa ne. To kaji ni karatun ma na kasa gaba. To mu je, yake cewa fayan aqisu zalika ala tullab, rashin ba malami dama yayi hukunci, abin yakan juye ya koma ɗaliban su tashi ba tarbiyya. Alladhina yataharrakuna wufqa awamir alaihim tanfidhuha, wanda malaman suna aiki ne akan umarnin da dole su zartar da shi. Illar tana wato yan akisu ala tullab, illar tana komawa ga ɗalibai. Ɗaliban ke cutatuwa. Ban san ko kun gane maganar ba. Dan ka hana malami tarbiyya, baka cuci malamin ba, wa ka cuta? Ɗalibin. Duk ɗalibin da ba a tarbiyyantar da shi ba bai da amfani. Fala tarabba indahum ruha shu'uri bil mas'uliyya. Su da yaran nan in ka kalle su zaka ga ba su samu tarbiyya ba na ruhi, na ji a zuciyarsu cewa suna da nauyi. Ana ganewa?
Sojan da da sojan yanzu ɗaya ne? Ɗan sandan da da na yanzu ɗaya ne? Ma'aikacin gwamnati na da, mutum i gama aikin gwamnati, i kakkaɓa hannunsa, i koma gida bai da komi. Ka duba Tafawa Ɓalewa a gidan ƙasa ya mutu. Ka duba Sardauna. Amma a yanzu fa malam, idan wani ya tafka uba uban sata, uba uban sata malam ta gaske babbar, in ya tafka sata, jikansa na 100 ba zai ji yunwa ba. Sai ya ɗau kuɗin ya kai wa Turawa. Jikansa na 100 bai jin yunwa. Kai ka san wanda ya wannan satan mahaukaci ne. Yanzu duk wanda ya saci biliyan 90 ko biliyan 400, alaysa haza bi majnun? Haza majnun, haza majnun. Me kuɗin malam, a Najeriya ne fa ake sa kuɗi ya lalace cikin roba. Wallahi rashin tarbiyya ne, kar ku ji haushin su. Ba tarbiyya. Idan malami ya kasa tarbiyyantar da ɗalibai, a wayi gari ba su da shu'uri na jin ainihin akwai nauyi a kansu, wata ƙadiru laha, da ba aiki mahimmanci. Duk mutumin da za a ba shi kuɗi a boda a matsayin shi nawa na custom, a shigo da makami a kashe mutane a ƙasar nan, malam kasan bai samu tarbiyya ba, bai samu tarbiyya ba. Arne za ka samu, arne bature, arne baka isa ka shigar da barna a ƙasarsa ba saboda an mai tarbiyya. Ka je Saudiya ana aikin haji ko umara, ka ga soja yana maka wahala, kana gode mai, yana a'a, la shukura alal wajib. Abinda aka ɗauke ni kenan, har biya na aiki, wajibi na nake yi, la shukura alal wajib. Amma yanzu fa mutum har murna yake wa bai je aiki ba. Ka ji wawa, murna yake bai je aiki ba, bai je koyarwa ba, ya ƙyale yaran mutane suna guje-guje a class. Wasu irin al'umma ne wannan? Duk abin da ya jawo rashin discipline. Kai, abin da ya sa muka zaɓi Buhari, shugaban ƙasa Buhari, saboda war against indiscipline. Haka ne ko ba haka ba? Abin da muka zaɓi Buhari, mun zaɓe shi ne don zai yi faɗa da rashin ɗa'a, don akan haka muka ji tarihinsa. Sadda ya mulkinsa ba mu nan da ba mu iya faɗin komi, amma abin da iyayenmu suke faɗi cewa babu rashin ɗa'a, kowa yana ɗa'a, ana bin ƙa'idoji, ƙasa na tafiya daidai. To sai muke tsammanin yanzu ma ƙa'idar za a bi, ashe lalacewa za a yi. Inda mun san haka wallahi ba mu yi. Ko ba haka ba? Ah, kuɗi fa aka ba mu, muka ƙi karɓan kuɗin. Ba a haka ba? Muka ce a ga inda za a yi yaƙi da rashin ɗa'a. Ashe ba yaƙi da rashin ɗa'a, ƙaruwa ma rashin ɗa'a za ta yi. Allah ya gyara zukatanmu. Wal ahliyatu laha, mutum ya riƙa jin ya cancanci aiki kaza, thumma tahammulu nata'ijiha, kuma ka riƙa ɗaukan nata'ij, sakamakon abin da kai. Idan kai mai kyau ka karɓa, in kai mummuna ka karɓa. Wanda ma'aikaci ya shirya ya haka? Wa ya shirya? Ma anna tarbiyyata tada'u fi awwali mahamiha wa wajibatiha ta'awida tullabi ala nizami wal amal. Alhali ita tarbiyya tana sawa farkon aikin tarbiyya, farkon wajibin tarbiyya, ta'awida tullabi, saba wa ɗalibai, ala nizami wal amal, saba masu da aiki da tsari. Haka ne? A firamare ana shiga aji ne da mai da layi. Haka ne? Za ku yi layi kuna shiga aji. Yanzu ba watsewa yake ba. Yanzu don Allah ana shiga aji da layi? Da idan kai gudu ka shiga, za a ce wanda ya gudun nan ya yi mai ya dawo. Jama'a duk ba wannan ba. Wai me yasa mu ba mu san gaskiya? Ga gaskiya muna gani, amma ba za mu karɓa ba. Yanzu wannan magana da nake fa, wani bai jin daɗi, ni ma ban jin daɗi, amma kai da ni mun yadda gaskiya ce. To ya rage namu mu daina zargin wani, mu dawo mu gyara wannan karatu. An gane magana? Jama'a, ya za a samar da tsari? Ya za a yi a dawo da tsari? Duk ƙasar da ba doka, magana da muke da Malam Hassan a mota kenan, sai gani kadai ina ta faɗa a mota, ina ta masifa, in ce mutane ba za su bi doka ba. Kuma haka Allah yake tsari. Da Allah ya kai ni inda nake hari, kila da ba a ji daɗi na ba, tsakani ga Allah, saboda na tsani saba doka malam, na tsani saba doka da ka ganni nan. To ire-iren mu sai Allah ya nesa da mu da abun.
Saboda wata hikima ta shi. To kaji, duk masu tasi ɗinan da ba su bin doka, 'yan tasi, da ni za a basu a hannuna. A ce kawai an baka aikin maganin 'yan tasi masu kawo gosulo, 'yan taksi da kake gani. Mutum izo isaɓa ka karɓe motar shi sati 2 ka aje, kuma ka sa ya biya garama sati 2. Kai malam, gobe ya koma titi zai natsu, da wuta ta tsaye da shi zai tsaya kyam, in ta ce wuce zai wuce, zai riƙa bin ka'ida. Ya san cewa za a karɓa motar shi sati 2, zai biya 100,000. Malam, mutum in bai ji wuya ba baya bin doka. An fahimta ai? Mutum in bai ji wuya ba baya bin doka. Mutum isaɓa ka'ida a hukunta shi. Ce wannan ya sha ƙwaya ya hau mashin, ka ce madalla, ka kawo shi ka aje, sai ƙwayar ta sake shi. Shi za ka biya 50,000, sannan za a karɓe maka lasisi, sannan za a yi ma kaza. Malam zai natsu. Wani ba zai yi ba. Shi yasa da aka ce mutum ya sata yanke mai hannu, musulunci na da hikima, bai so ku yi satan ne. Idan wani ya ga dan uwanshi da dungulme, ce an to shi kenan na natsu. To dama so ake kara a yi satan. Yanzu ba huta ba. Babu al'umma da za su ci gaba in ba su da doka. Ka je Nijar ka gani, wai a ce VIO yana tsaye da kai ko safety, ka bige shi ka wuce a Nijar? A baka san Nijar ba ne. Ka je ka yi, ka je ka yi, sai dai kai ka tsaya ka je ka same su. Eh, sai dai kai ka sauka ka je ka same su. Amma a Najeriya fa sai mutum i bige polis, da yake shi ma polis ɗin wawa ne. Haka dai yaki. Babu kan gado ne malam, babu kan wato ƙasar nan malam. Allah ya gyara mana abin da ya lalace. Amma tsakani ga Allah, in dai ana son gyara sai an ɗan shigo da tsanani. Ni wannan babin ma duk a karatun nan ya fi mun. Eh, babin da ya shafe mu. Duk wanda ya tarbiya daga makaranta ne, ko makarantar boko mutum ya yi da, sai kaga yana da saiti. Amma yanzu ba mutum ya rena malaminsu na boko, wai yaro ne zai rubuta complain akan malami a kori malami. A wata sai a canja malami mathematics sau uku. Wannan yaro baya da za a yi albarka, ba zai yi ba, ba zai yi amfani ba. Mu je a ƙarshe karatu. To kaji, ya zama an saba wa ɗalibai tsari da aiki allazi yakunu dafi'a shu'uri bil mas'uliyya, wanda wannan tsarin da kuma bin aiki a tsarin aikin shine dafi'ahu, abinda zai kai ka gare shi, ash-shu'ura bil mas'uliyya, ka riƙa jin cewa kai likita warkar da mara lafiya shine aikinka, ba daka masa tsawa ba. Jama'a muna ganewa? Warkar da mara lafiya. Da idan mutum ya je asibiti cewa ake me yake damunka, yanzu kuma ana cewa ka sai kati. Ga mutum na shure-shure zai mutu, waya ce kun sai mai kati, go buy card, wai card. Ka ji wulakanci, an siyo kati kuma ya mutu. Eh, an siyo katin amma ya mutu. Ana ganewa? Allah ya gyara zukatanmu. Wa hiya ta'ani inda al-muslim al-mas'uliyata amama Allah awwalan. Aikin ka da kake yi na custom ko na soja ko na ɗan sanda, ka sani abin tambaya ne gaban Allah. Aikinka na likita, ko a nan duniya ka kuɓuta ka ƙi ka karɓi kuɗin, ka bari a je gaban Allah, sai ka gwammace da ba biya ka ba. Ana ganewa? Jama'a, da kowa zai ji tsoron Allah ya aikinsa saboda Allah, za mu samu matsala? Wai a ce maka yau soja aka kama, soja yana safaran makami ana biyan sa, wai kuma a ce ba a kashe wannan sojan ba, yau a nan da shi a ajiye shi a prison, wai ana ba shi abinci, in banda asara. Don Allah me ake jira da kha'inu, kha'inu maha'inci, wanda aka biya kuɗi don ya kare rayuka, ya rantse da ƙur'ani ko da Bible ɗinsa zai kare rayuka, wai shi aka samu da bullet da makami. Wannan kuma a bari ya kai anjima. Wannan ƙasa lalatattar ƙasa ce malam. A China za su samu mutum An haɗa baki da shi an shigo da makami ya kai gobe. Albasa in ta ruɓe cikin buhu, me ake da ita? Ko ba ku gane ba? To sai wani ya tashi ya ce bai daga cikin haƙƙin ɗan adam kashe mutum. Ai ko zai kashe mu. In dai ba mu kashe shi ba, wallahi sai ya kashe mu. Kuna gane abun? Saba wa ɗalibai da bin tsari tun daga makaranta. Wannan national anthem da kaji ana yi, ɗalibai su saba da me? Duk abin da ya shafi ƙasa, waɗaniya. Muka yanka masa albashi. Haka ne? Annabi ya ce fama akhadha siwa rizqihi, duk abin da ya ci ba albashinsa ba, fa huwa gululun, ya ci haram. Kenan tun daga firamare, shi yasa na yi wani karatu a ina ne, dole a maida religious abin nan Islamic wani studies a cikin firamare, kuma ba da wasa ba. A sa ma yara tsoron Allah tun a firamare, a sa ma yara tsoron Allah tun a sakandare, a sa ma yara son ƙasa da son yin abin da za a yaba, yin abin a yaba. Wasu mutane sun mutu amma ba a daina yaba musu ba. Akwai kuma waɗanda suna nan suna damun mun kagara masu mutum. Ko baka gane ba? Wasu sun mutu muna nan muna kukan mutuwarsu, wasu kuma mun kagara su mutu. Kun gane bambanci? Wasu mun kagara su mutu, don in ba su mutu ba to mu za mu mutu. A kashe mu za su yi da yunwa ko da yaƙe-yaƙe. Duk abin da ya jawo rashin tsaro a Najeriya magana ne na corruption. Eh? Magana ce ta me? Ta corruption. Iyakarta kenan. Shi yasa a wata huɗu ba daga cikin abin da na faɗa, na ce kuma ba ni na ce ba, jarida ta buga a Najeriya lokacin abin daga 2015 ne ko 2017 ne, a cikin shekara 2-3 an kashe kusan 5 trillion akan national security, amma ba a samu security ba, ba a same shi ba, saboda kuɗin rabawa ake. Wallahi duk mai tsoron Allah ba za a yi haka da shi ba. Duk mai tsoron Allah, magana ce ta rashin tsoron Allah. Kuma an baro shiri tun yaushe, tun rani, a firamare da sakandare nan ne za a gina matasa da mai da son ƙasa, tsoron Allah, yin aiki danwa likita mai tsoron Allah, ma'aikacin banki mai tsoron Allah, ma'aikacin custom mai tsoron Allah, immigration mai tsoron Allah. Kai jama'a, muna da aiki, amma bari mu kwana anan. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.